Na san kai ma ka gani, mun je ofishin jam'iyyar NNPP na mazaɓar Fiso da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano yau 23 ga watan Janairu na shekara ta 2026 domin kai saƙo na takardar janyewa daga jam'iyyar NNPP da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi bayan kasancewarsa ɗan wannan jam'iyya shekaru kusan 4 da suka gabata. Wannan na daga cikin dalilan da ya sa muka je wannan guri, kuma mai girma gwamna ya janye daga wannan jam'iyya ne ba don komai ba saboda rikice-rikice da rashin tsari da take da shi, wanda suna da alaƙa da halin da ta tsinci kanta na adawar cikin gida da rikicin cikin gida daga ɓangarori da suke ja da juna.
Amma me yasa bai samu damar zuwa da kansa ba?
Ai ni wakilinsa ne, mai magana da yawun gwamna aka yi magana, saboda haka lokacin da zai shiga jam'iyyar ma tare muka je yanki kati. Kuma wannan saƙo ne, an ce saƙo maƙoƙo, kuma na isa wakilci.
Kamar yaushe ne kuma ake sa rai zai faɗi jam'iyyar da zai shiga?
Nan ba da daɗewa ba.
Wace jam'iyya ce?
Nan ba da daɗewa ba za a san jam'iyyar da kuma lokacin da zai karɓi katin wata jam'iyyar.
Yanzu ina makomar shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuke ta rarrashin su cewa ya taho ku tafi tare, wani hali ake ciki?
Ba ni da hurumin yin magana a wannan ɓangaren.
Ana cewa akwai delegation da za a yi domin a je a rarrashe shi. Wani hali ake ciki akan wannan magana?
Ban san da wannan labarin ba.
Wani hali ake ciki game da dai roƙon da kuke ta yi na cewa a baya?
Muna kira ga kowa da kowa, ga duk mai ra'ayi da tsari da tunani irin na mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda shine jajircewa da yi wa al'umma aiki, da ya taho ya zo ya haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowaye, kowane ɗan siyasa daga kowace jam'iyya ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da mai girma gwamna ya zuwa inda zai tafi nan gaba, wanda za mu sanar nan ba da daɗewa ba.
Wace jam'iyya ce?
Za mu sanar nan ba da daɗewa ba.
Zuwa yaushe?
Nan ba da daɗewa ba.